Jiya misalin ƙarfe 12 na dare da minti 26, an ga wasu hotuna suna yawo a kafafen sadarwa, musamman na Facebook, Honorable Kabiru Mai Palace tare da mai girma gwamna, wanda har wasu suke ganin cewa a wannan lokacin an samu fahimta da daidaito tsakanin shi kan shi gwamna da shi Honorable Mai Palace. Shin wannan hotunan menene gaskiyar lamarin? Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da haka da kuma sake kasancewa tare ku a daidai wannan lokaci a cikin wani sabon shirin na Siyasa Rigar 'Yanci. Siyasa Rigar 'Yanci shiri ne da ke tattaunawa tare da 'yan siyasa kan abubuwan da suka shafi siyasar jihar Zamfara da ma ta ƙasa baki ɗaya. Sunana Ishaq Tukur ɗan kullum Gusau, nike gabatar muku da wannan shirin. A wannan makon shirin Siyasa Rigar 'Yanci yana karɓar bakoncin shugaban kafar sadarwa ta gidan Honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace, wato Abdul Amak. Masu kallon mu, inda za mu tattauna da shi akan wasu batutuwa da suka shafi siyasar jihar Zamfara da ma abubuwan da ke faruwa a daidai wannan lokacin. Masu kallon mu, sai ku biyo mu domin ku gaya da wannan tattaunawar tamu za ta kasance. To madalla, kamar yadda na muku shimfiɗa ɓangare na farko na wannan shirin na Siyasa Rigar 'Yanci ta yau. A yau shirin muna karɓar bakuncin Abdul Amak, wato ciyaman shugaba na kafar sadarwa ta gidan Honorable Kabiru Mai Palace. A Malam Abdul, barka da shigowa cikin wannan shirin.
Barka juna, assalamu alaikum.
Masha Allah. Kasancewar kai ne shugaba a wannan sashi na kafafen sadarwa na gidan Honorable Kabiru Mai Palace, abubuwa sun ɗan faru tsakanin jiya da yau. Kafin mu tsunduma cikin shirin, za mu so mu san wane ne Abdul Amak.
Assalamu alaikum warahmatullahi wa ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda kuka ji daga mai gabatarwa, suna na Abdul Amak. Kasancewa dai suna Abdul Amak ba suna yanka ba ne, sai dai in ce inkiya ce wacce nake amfani da ita, wacce ta ƙunshi sunaye na baki ɗaya. Bi ma'ana sunan ya kasance Abdullahi Muhammad Ahmad Gusau. So can aka samu wannan Amak ɗin. Idan ka yanke kowace kalma ta farko ta cikin waɗannan sunayen ƙwara huɗu, so shine abin da ya ba da Amak ɗin. So shi yasa nake amfani da Abdul Amak. So wannan ba sunan yanka ba ne, a inkiya ce wacce nake amfani da ita. So sunana na ƙwarai shine Abdullahi Ahmad Muhammad. So kamar yadda aka sani, mazaunin Gusau ne, a haifahe kuma na garin Gusau, wanda aka haifa a Tudun Wada Gusau, gangaren Mai Gemu. So an haife ni a shekara ta 1992. So na yi karatu na primary school a FCT Demonstration Primary School, inda na kammala. So na ci gaba zuwa MSS Academy Gusau, wacce a nan na kammala karatuna. Na yi proceeding zuwa NCE, wacce na yi a Shehu Shagari College of Education. Likewise, na yi degree ina a Education in English Language, wanda na yi a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria. So wannan shine a taƙaice, takaitaccen tarihin rayuwata da karatu zuwa yanzu. So shine.
Abdul Amak, a jiya an ga jagoran ku kuma mai gidanku Honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace ya fitar da wani faifan bidiyo, wanda faifan bidiyo yake ɗauke da bayanin da yake yi na ba da haƙuri ga magoya bayan shi da kuma irin saƙon da ya samu na tafiyar canza shekar da zai yayi na daga jam'iyyar APC zuwa jam'iyyar PDP. Shin yaya al'amarin yake?
So kafin mu yi nisa, zan ma gyara ɗaya, wanda Honorable Kabiru Ahmadu zuwa yanzu officially bai canza sheƙa ba. Wanda kamar yadda ka faɗi a faifan bidiyon da ya yi magana, ya ce yana ba magoya bayan shi haƙuri, yana ba su tabbacin kuma a kowace jam'iyya ce zai yi takara. So wanda har zuwa yanzu ba mu tabbatar da inda zai yi takara ba, amma inda hankula sun kafi raja'a shine jam'iyyar PDP.
To Abba Abdul, an ga kuna ta rubuce-rubuce cewa ya koma jam'iyyar PDP har ya sau fom, shi yasa ni kuma nace ya canza shiƙa.
Eh to, wannan kusa in ce Masu waɗannan rubuce-rubucen kamar riga malam masallaci ne. So in the sense that riga malam masallaci, mutumin da bai fito ya ce officially gashi yayi ba. So kamar yadda muka gani cewa faifan bidiyon da ya saki abu ne wanda ya zo bagatatan, wanda duka wanda yake jihar Zamfara ba zai taɓa expecting cewa wannan abun zai iya faruwa ba. But kamar yadda muka sani cewa muna gidan siyasa ne, sannan cikin siyasa kuma babu abun da za a ce ba zai iya yiwa ba. So mun riga mun ɗauke shi cewa tunda muka shigo siyasa za mu ga fari, za mu ga baki. So shi yasa bidiyon kuma ko da ya fito bai ba mu mamaki yadda wasu za su ɗauki mamakin shi ba, saboda mun riga mun san cewa siyasa ce, kowane lokaci tana iya juya. Kamar yadda muka kasance cewa mun sani yau mu ne saman kujera, mun sani cewa gobe ko mu haɗe zaɓe ko mu mutu, dole sai mun bar kujerar nan, lokaci zai yi wanda zai yi ba mu ba ne. So mun riga mun san da wannan, mun sa a ranmu kowane lokaci wannan na iya zuwa. So shi yasa abun da aka yi, wanda ya zo ya faɗa mana cewa yana zaune yana jiran a bashi tikitin takara kamar yadda suka yi yarjejeniya da wanda suka yi yarjejeniya. So daga ƙarshe dai ko da ya zo, sai aka turo waɗansu mutane suka faɗa mai cewa tikitin takarar shi an juya akalar shi zuwa ga surukin Ɗahiru Mangal, wanda shi aka ma alƙawalin za a bawa sanato. To kasancewa sulhu ya faɗa da kujerar sanato ɗin, so sai ya kasance cewa kujerar Gusau da Tsafe ita ce kujerar da wannan surukin zai iya yin takara. So sai suka faɗa mai cewa an ba shi ita, wanda alhamdulillahi mun gode ma Allah ganin wannan abun da ya faru. So ko menene ya zo ma, dole ka gode ma Ubangiji, don idan ka gode mai da ni'imar da ya ma, so dole insha Allahu Allah zai ƙara ma. So shi yasa da ya zo aka yi wannan abun nan din, kamar yadda muka sani cewa Honorable Kabiru Ahmadu ba ragon ɗan siyasa ba ne. So sannan kuma ba irin ɗan siyasar da za a ce ma a yi makwace cikin ruwan sanyi kuma ta zauna irin haka nan. So shi yasa Honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace ya zauna tare da magoya bayan su, ya faɗa masu abun da ke faruwa. So aka yanke shawarar cewa duk inda Honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace ya tsinci kanshi, so insha Allahu za mu kasance masu biyayya a duk matakin da ya ɗauka. Amma a cikin matakin da zai ɗauka akwai mataki wanda a mu magoya bayan shi za mu iya kalubalanta, wanda kasancewa ya ce ya zauna tare da waɗannan mutanen, ya yadda da hukuncin da sun ka yanke ba tare da zai koma wani wuri ya yi takara ba, ko kuma ba tare da za a bashi damar yin takara ba. To wannan matakin mun faɗi, mun ƙara faɗi, idan har Honorable Kabiru Ahmadu Palace ya ɗauki irin wannan matakin, to mu kuma za mu ɗauki irin namu matakin wanda muka iya ɗauka na magoya bayan shi.
Abdul'amak, a cikin bayanan Honorable Kabiru Mai Palace, ya yi bayani cewa yana nan kan bakane kuma zai yi takara kuma za a yi zaɓe. To an gani a kuna ta rubuce-rubuce cewa har ya ta yi jam'iyyar PDP inda suka gana da shi kan shi wanda ɗaya daga cikin waɗanda suka neman goyon baya matakin jam'iyyar ta PDP, wato Alhaji Dr. Dauda Lawal Dare, kuma har ya tabbatar da kujerar ɗan majalisa mai wakiltar Gusau da Tsafe. Yaya wannan al'amarin yake?
Eh to, bayan tattaunawa da sun kai da kuma bidiyon da ya saki, su ya yanke shawarar cewa zai ji mataki na gaba. Su mataki na farko shine tattaunawa da ɗan takarar jam'iyyar PDP, shine Dr. Dauda Lawal Dare. Su wanda suka yi tattaunawa mai tsawo, su suka aminta da za su yi tafiya da juna. Su wanda har zuwa yanzu a bisa wannan matakin ake. So babu abun da ya kwance wannan yarjejeniyar. So abun da muke jira kawai shine to make it official, wanda zai kasance cewa ya kasance cewa abu ne wanda it's sealed, ya riga an riga an kai ƙarshen shi. So shi kawai muke jira. So maganar takara kuma tana nan, kuma insha Allahu inda muka fi ƙarfi 80 to 90% insha Allah ita ce jam'iyyar PDP, a tsohon jam'iyyar mu wacce muka fito. Insha Allah ita za mu koma ma.
To amma ce mun kun san da haka abun na ga kamar ya harzuka ku, kuna ta rubuce-rubuce kan irin wannan al'amarin. Me yasa haka?
So a Ba har zuƙawa ba ce, sai wani lokaci yanda abun ya zo, betrayal of trust. So ga yanda Honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace ya ɗauki mai girma gwamna, kowane lokaci idan ɗayan mai rubutu na suka ga gwamnati ko na ɓatanci ga mai girma gwamna, Honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace zai ɗauki tsawon lokaci yana ma bayani irin soyayyar da a gare shi tsakanin da mai girma gwamna da kuma irin alaƙa ta da mai girma gwamna, wanda yakan sha faɗa mana cewa ko da ba za ka yi mai girma gwamna ba, to ta sanadiyar shi ya kamata ka yi ma gwamnatin mai girma gwamna biyayya. So yana daga cikin abun da idan ka tsaya kai tunani, tunda mafi yawancin mu, kamar yadda muka aka kulla tafiya a Tim Allah shi zai bamu, mafi yawancin mu ba wai 'ya'yan jam'iyyar Dr. Bello Matawalle ba ne, a'a, Honorable Kabiru Mai Palace shine yayi abun da ya duk iya ƙoƙarin da ya nuna muna cewa ya koyar da mu soyayya mai girma gwamna. So a irin wannan ƙoƙarin nashi, kowane lokaci idan muka tuna da shi sai mu ga cewa wannan betrayal of trust ɗin da aka yi gaskiya bai samu guri ba. So yana daga cikin abun da duk lokacin da ka tuna to so za ka ji cewa babu daɗi. So shi yasa haka ke ganin cewa wasu they can't control their temper, za a ga cewa wasu sun ɗai wasu rubuce-rubuce waɗanda dai har zuwa yanzu muna ƙoƙarin dai ganin cewa waɗannan rubuce-rubucen ba su kai ga irin munin da ake son ake ganin ake ƙin gasu ba. So shine.
To, Abdul Amak, jiya misalin ƙarfe 12 na dare da minti 26, an ga wasu hotuna suna yawo a kafafen sadarwa, musamman na Facebook. Honorable Kabiru Mai Palace tare da mai girma gwamna, wanda har wasu suke ganin cewa a wannan lokacin an samu fahimta da daidaito tsakanin shi kan shi gwamna da shi Honorable Mai Palace. Shin wannan hotunan menene gaskiyar lamarin? Ya nuna cewa za ku dawo jam'iyyar APC ne a ci gaba da inda an ka tsaya, ko me a gaskiyar lamarin?
Ai kamar yadda Malam Bahaushe ya ce, labarin zuciya aka ce ka tambayi fuska. Da ganin kalar yadda hotunan sun ka hito, kaga fuskokin da ke ɗauke cikin hotunan, za ka san cewa ba yadda aka saba ba ne. So saboda
An yi hotunan ne jiya din?
Akwai hotunan da idan ka gansu
Ce amma an yi hotunan ne jiya?
Hotunan daren jiya. daren jiya an ka yi su tabbas.
Sun haɗu ɗin da daren jiya ɗin sun haɗu ɗin.
Eh, daren jiya sun haɗu da mai girma gwamna, kamar tun da rana mai girma gwamna ya yi ta kiran shi Honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace, inda bai samu ɗaga waya te ba, sai ya turo wasu mutane suka yi mai magana cewa duk abin da yake ji ya saurari abin da mai girma gwamna zai yi mai. Ya ɗauki waya mai girma gwamna ya ce mai yana son zai yi zama da shi. So bai mai ja ja ba, ya halarci zaman da suka yi. So alhamdulillahi, ko da suka je zaman da aka yi, mu dama ko da aka faɗi mana cewa za a yi zama, dama mun san cewa a hukunci guda ne zai fito a wannan zaman wanda mu magoya baya da kuma shi Honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace zai iya yadda da shi. Hukunci guda shine Honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace ya hankuri, amma ba daidai ba, ga tikitin takara, ka je ka ci gaba da takara a jam'iyyar APC. So shine matakin da mu magoya baya muka iya yadda da shi da kuma shi honorable ɗin kanshi. So alhamdulillahi, sun yi abin da sun kai, sun kira shi kuma ya yi biyayya, ya je zaman, sun tattauna abin da za su tattauna, amma kuma nan inda suka tattauna nan ya baro masu abin da sun ka tattauna, saboda alƙawalla ne waɗanda an ka saba yi kuma.
Za ka iya bayyana mana tattaunawa kila ofunti ko?
No, a wannan tattaunawa ta tsakanin su ce.
Ba wani ɗan abu da ka ɗan samu
Sannan kuma ba wai tattaunawa ba ce wadda ni zan hitar. So idan lokaci ya yi
Kila akwai dan wata dan wani abu da zaka
shi idan lokaci ya yi, alƙawalla ne dai kawai na cewa Yayi hankuri, kujera ta an riga an bada ita.
Alƙawalla ne.
Wasu alƙawalla ne na bayan in an ci zaɓe wanda shi za a saka mai- shi za a saka mai da su.
Kamar wa'inda alƙawalla ne.
So, waɗannan Alƙawallan ba su kai ga in faɗi su ba.
Kamar irin alƙawallan wa'inda alƙawallan?
Baki na bai iya faɗin ai baki na bai iya faɗin waɗannan alƙawallan saboda ba ni zaune inda an ka yi su, shi yasa ban da hurumin hitar da su.
Ko da dan wani abun da ba za ka ji ba. Ina jin ka.
So da an ka gama abin da an ka gama, so ya riga da ya faɗa masu cewa duk abin da an ka tattauna ba shi ɗaya ke siyasa ba.
Zai je ya contacting magoya bayan shi. Kuma tun daga inda shawara ta bada, daga fitowar shi, abin da ya fara yi shine contacting mutanen da yake siyasa tare da su. So alhamdulillahi, duka mun ji abin da ya faru, sannan kuma mun gaya mai decision wanda aka ɗauka, kuma shi ma ya aminta da wannan decision ɗin, wanda tun farko dama wannan decision ɗin shine muke kai, wanda idan dai ba tikitin takara za ka ba Honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace ba, su babu abun da zai tsayar da Honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace daga yin takara. So kamar yadda ya faɗi, za a yi takara, za a tsaya zaɓe, kuma za a yi zaɓe. Mun fi son idan muka tsaya zaɓe a tsira naman mu. So daga ranar
Wato dai sai kun tsaya sai an yi zaɓen.
sai mun tsaya sai an yi zaɓen waɗanne, sai an yi shi. Mun fi son mu mutu da mutuncinmu da kuma mu mutu matsorata. Ba mu ba 'yan siyasa ba ne waɗanda za ka zo kai tsaye ka ce ka ƙwace ma.
Masu kallon mu, kun dai ga yadda wannan tattaunawar tamu take zuwa muku a wannan gidan talabijin na Dan Kullum Online TV mai watsa shirye-shiryenta ta kafar sadarwa ta Facebook da YouTube. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, alabashi idan muka dawo wannan shirin zai dora. A dakace mu. To madalla, barkan mu da dawowa. Muna tare da Abdul Amak, wato shugaban 'yan midiya na gidan Honorable Kabiru Mai Palace. Wala Abdul, muna bayani sai muka ce bari mu je hutun takaitaccen lokaci. A mun ji irin bayanan da ka yi game da zaman da aka yi jiya da shi kan shi mai girma gwamna da Honorable Kabiru Mai Palace. Jiya musamman magoya bayan Honorable Kabiru Mai Palace an ga cewa kai wani rubutu, kuna cikin waɗanda aka ba mukammai, wanda rubutun ya jawo hankalin jama'a cewa ka bayyana cewa za ka aje mukaminka wanda gwamnatin jiha ta baka. Shin menene gaskiya al'amarin? Kai ne ka yi rubutun da hannunka ko wani ya ansa ya waya kai rubuta ma haka?
Kamar yadda jama'a suka sani, wata 3 da suka wuce na samu dama ta kasancewa mai mataimaki na musamman ga mai girma gwamna na jihar Zamfara, Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, kamar yadda aka faɗi a turanci senior special assistant. So alhamdulillahi, so kamar yadda kuka gani ga shafina na Facebook, na rubutun cewa na kammala duka abin da ya kamata na aji wannan mukamin. So abin da muke jira kawai matsaya ta shi Honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace ɗin. So idan ya ga matsaya ta yi, muka yi moving to the next step. So duk wani abu da ya danganci alaƙa da gwamnati za mu yanke shi, za mu koma wata tafiya ta daban wacce mun riga mun sanin cewa ko da mun ajiye cewa za mu gwamnati aiki, ko gada mu ajiye za mu gwamnati aiki, lokaci zai yi waɗanda su za su ajiye mu da kansu. So in as much as za mu yi waɗan kuma takarar za a yi kuma neman za a yi, so wannan matakin ya zama dole ga duk wanda ke tunanin cewa zai ƙalubalanci abin da gwamnati ta yi. So dole ne sai ka ajiye masu aikin da sun ka baka. So there is no way ka ce za ka yaƙi mutum sannan kuma ka aminta za ka mai aiki. So kana makanka ne tuƙa Kana warwarewa.
da warwara.
So dole ne idan Honorable Kabiru Ahmadu zan bi mu yi tafiyat, so dole ne sai na aje mukamin siyasar na gwamnati. Idan kuma gwamnati zan bi, dole sai na riƙe mukami na in bi Honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace. So ni a siyasance ba ni butulci. Kuwa sani ya sanni front runner ne na gidan Honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace. So ban ga dalilin da zai sa cikin wannan gaba in ce na rabu da Honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace don in riƙe wani mukami. So na fi gwammace in tsira da mutunci na da in yi perishing, ya zamanto cewa mutuncin babu shi, abun da nika samu ya tsaya. So gara abun da nika samu ya tsaya, wata hanya ta Ubangiji buɗe kewa za ta yi. Kamar yadda muka sani, hanyoyin Ubangiji yalwa gare su. So gara ka tsira da mutuncinka, ka jira wani buɗi daga Ubangiji, Da ka dankwashe mutuncinka, sannan kuma abun da kaka samun at last ya zo kuma ya tsaya. So wannan shine matsayata akan abun da nake samu cikin gwamnati.
Na'am. Daga ƙarshe, ba mu da lokaci, Abdul'amak, menene saƙonka ga al'ummar jihar Zamfara, musamman magoya bayan Honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace?
A saƙona ga al'ummar jihar Zamfara kamar irin saƙon da Honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace ne ya isar. So mu shirya, ba gudu ba ja da baya. Takara a kowace jam'iyya ce, sai mun yi ta, sannan we will fight till the end. Yadda wancan lokacin muka yi faɗan ba mu da komi, wannan lokacin ma za mu dawo, za mu sake yin shi. Mun fi ƙaunat daga wannan faɗa ya zamanto cewa shi ne faɗan tashi. If we'll survive, we'll survive. Idan kuma ba za mu yi surviving ba, let it be the fight of the end. So ya zamanto cewa shi ne faɗa na ƙarshe. Amma a magana cewa Honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace ya bi gwamnati ba tare da ya yi takara ba, wannan magana ce wacce a kusan ci ba ta yiwuwa, babu wannan magana. Sannan kuma ina tabbata ma masu kallo cewa a yau idan Honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace ya aminta da ya bi gwamnati ba tare da ya yi takara ba, to kamar yadda na faɗi tun farko, za mu dawo mu ga mu kuma tamu matsaya dangane da shi. So wannan shine a taƙaice.
To madalla. To sai in ce a Abdul'amak, mun gode da ka shigo cikin wannan shiri, kuma da fatar za a isa gida lafiya a sha ruwan sanyi.
So ina godiya ga gidan TV Ɗan Kullum. So Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka.
Amin, amin.
So muna godiya sosai.
Masha Allah. Masu kallon mu, kun dai gaya da wannan tattaunawar tamu ta kasance tare da Abdul Amak, shugaban media, shugaban kafafen watsa labarai da ke gidan Honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace. Wannan shiri na Siyasa Rigar 'Yanci ba mu kirkiro shi ba don cin mutuncin wani ko wata ba. A'a, mun kirkiro shi ne domin kawo ci gaba da kuma bayyana ma al'ummar jihar Zamfara gaskiya al'amarin da ke faruwa a siyasance. Godiya ta tabbata ga Allahu Subhanahu wa Ta'ala da kuma mahukunta wannan gidan talabijin na Ɗan Kullum Online TV da kuma wanda suka taimaka mani wannan shirin na Siyasa Rigar 'Yanci ya zo muku yadda yake a cikin wayoyinku. Za ku iya tuntuɓar mu ko kuma ku yi sharing ko kuma ku rubuto tambayoyi a wannan bidiyon da kuka gani a ƙasa. Za mu kira ciyaman insha Allah gobe ko jibi, zai ansa muku waɗannan tambayoyin naku. Kuma za ku iya bibiyar mu ta YouTube Ɗan Kullum TV, ku yi subscribing sannan ku danna muna ƙararrawa. A madadin duka duka kowa da kowa, ni da na shirya na gabatar, Ishaq Tukur Ɗan Kullum Gusau, nike cewa ku tare mu a wani makon. Na bar ku lafiya.